Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ta faru kullum dai wadda kuka fi sani da Fati Slow. Akan dai mata ne, abubuwan da mata suke yi wa mazajensu. Mata, kullum mu kenan a cikin matsala? Kullum mu kenan a cikin matsala? To, kin haihu ‘ya'ya biyu da shi, ɗaya biyu kuka haihu ‘ya'ya biyu da shi. Kin turo ‘yan fashi, kina cikin gidan shi ma yana ciki. Suka mai dukan tsiya, da suka mai dukan tsiya. Ya ce musu menene? Kika ce, suka ce masa, an turo mu ne mu kashe ka, nawa aka ba ku? Ya ninka musu kuɗin da kika ba shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka tafi ba su kashe shi ba, suka bar shi cikin jini. Kuka je kuka yi ta rikici da su wa'inda kika turo ɗin. Kika ƙara canja wasu. Aka zo aka ɗauke shi a gida. Kuna tare. Hankalin shi fa duk bai kawo ke kike yin wannan abin ba. Kuna fa da 'ya'ya biyu da shi fa. Bai hana ki ci ba, bai hana ki sha ba, bai hana ki sutura ba. Hasali ma a cikin gidan shi salary yake baki. Kin san na sani. Tun da kika ji na yi wannan magana, kin san na sani. Aka kama shi, suka tafi da shi. Sai da suka karɓi miliyan 200 a hannun shi. Sakamakon kin ba su miliyan 5, shi kuma ya ba su wannan kuɗin. Suka sako shi, ba su fito da shi kan titi ba, akan duk a kashe shi. Bai kuma mutu ba. Kwanan shi ne fa bai ƙare ba. To, bayan ya fito daga hannun wa'innan ɗin, kika ƙara sawa aka zo aka sake ɗaukan shi, shine wanda ya yi kwana 28 a hannunsu. Duk jin daɗin da ya baki a rayuwa, kika iya mai wannan abin. Kuma fa kuna da 'ya'ya guda biyu da shi. Saboda abin duniya? Ta aka zo aka ɗauke shi ya wannan kwanakin a hannunsu. Account ɗin shi da ta sani, sai da ta kwashe kuɗin ciki kaf. 'Ya'yan dama suna wani wuri, ba su taho da su inda suke ba. Idan na gaya muku inda 'ya'yan suke, za ku gane waye direct. Dalili kenan da zan gaya muku inda yaran suke. To, sannan a tafi, a tafi, a tafi, a tafi, a tafi. Yayansa shi ya taimaka masa. Wannan na ukun nan, na huɗun nan, ta ba su naira miliyan 200, ta ɗauka ta ba su saboda kawai a samu a kashe shi. Ya sake ninka musu kuɗin nan. Yayan shi ya ɗauki kuɗin nan ya bayar, kuma duk wannan azabar wahalan da yake sha, shi yayan nashi ya riga ya fara gano annamimiyar. Yana gwada masa ya kula da abin da take, shi ina faɗi yake matarsa. Matarsa ina take? Ya ce tun ranar da aka yi mai wannan kamun na ƙarshe, ya ce bai ƙara ganin matarsa a ido ba. Bai ƙara ganin ta a ido ba. Ko an kashe ta ne, ya ce tana nan da rai. Ina gaya maka, idan har Allah ya sa ka fito da rai da lafiya, za mu bincike, za ka gane a hankali.
Mutumin nan ya kamu da wani mummunan ciwo sakamakon wa'innan masifin da ya faffaɗa. Dan ma namiji ne. To, na ba ku labarin nan ne a taƙaice. A taƙaice duk na babba ku labarin nan. To, tafiya, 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 mutumin nan aka samu suka zo suka yasar da shi a bakin titi. Da suka yasar da shi a bakin titi, sai na Allah baya ƙarewa, sai wa'yansu suka taimaka mai, sai suka ɗauke shi a mota. Kafin su tafi da shi, amma sai da suka harbe shi, sai da suka yi mai bullet kusan uku a hannunsa. Aka kai shi asibiti, da aka kai shi asibiti aka yi treatment ɗin shi, shi dai faɗi yake, ina matarsa, ina matarsa, ina matarsa. Ya yi kusan wata 2 a asibiti, matarsa ba ta neme shi ba, bai ganta da idonsa ba. A haka yana daga kwance a asibiti, yana ƙoƙarin yadda zai yi ya ji labarin matarsa, bai samu labari ba. An kirawo iyayenta, ba ta nan. Duk inda aka san za a neme ta, an nan neme ta, ba a same ta ba. Ashe tana nan in garin da yake yan tana nan a garin, ta samu kuɗi. Sai fantamawa take, tana jin daɗin rayuwarta. Amma akwai abin da ya gagare ta, yana da dala account, shine ya gagare ta, bata shiga ta lahanta wannan bawan Allah gaba ɗaya ba. Tafiya ta tafi, wannan baiwar Allah tana ta jin daɗin rayuwarta, shi kuma yana cikin wani hali, yana so ya ganta. Bayan an sallame shi ya dawo gida. Ya ce min ranar da yamma yana zaune, akwai ƙawarta da ta taimaka mata wajen nemo wa'innan 'yan fashin da nemo kidnappers ɗin nan su haɗa wannan abin duk da aka yi masa, sai suka zo suka samu matsala ta kuɗi da ita. Ita kuma wannan ƙawar tata ta ce to tun da har ta samu wa'innan kuɗin, ba ta zo ta cika mata alƙawari ba, ta ce za ta tona mata asiri, ta yi dariya ta ce ai baya raye. In kin fasa tona asiri, suka yi uwa ka ubanka da ita wannan ƙawar tata. A da yamman nan ƙawar tata duk abubuwan da suka yi tun daga iya wannan tsawon lokutan da take gana masa azaba take so a kashe shi. Da ita da wannan ƙawar tata, kaf sai da ta tura masa. To in banda ma Allah dai zai tona mata asiri, ya za a yi ƙawarki ta samu namban iyayenki? Ya za a yi ƙawarki ta samu namban mijinki? Ya za a yi ƙawarki ta samu, in ma ta samu namban abokanayen mijin naki da namban wan mijinki? Duk ta tura musu wa'innan abubuwa. Da ta tura musu wa'innan abubuwa, a'a, mijin nan da aka tura mai, kawai da ya buɗe ya fara ji, ya fara ji, ya fara ji, kawai sai ya yanke jiki ya faɗi. Na gaya muku ya riga ya kamu da hawan jini chronic sakamakon wa'innan abubuwan da aka yi masa. Haka aka yi a tara, a tara, a tara, a tara, aka samu aka kai shi asibiti. Ba kowa a gidan daga shi sai mai gadi. Ya taimaka mai ya kai shi asibiti. Da ya kai shi asibiti, Allah ya ba shi lafiya. Bai haƙura da matarsa ba saboda son da yake mata. Yayan shi ya ce sai ya sake ta, ya ce eh zai sake ta. Ya zama dole zai rabu da ita. Amma shi da an rabu da shi, iya sakin nan aka yi mata kawai shi kenan. Allah sarki iyaye. Kai, wanda ya dacen iyaye ya more a rayuwa ta duniya. Iyayenta su suka kai yarinyar nan kotu. Iyayenta, uwarta da ubanta, su suka ɗauke ta suka kai ta kotu, ba mijin ba ne ya kai ta kotu. Cewa ya ba zai je kotu ba mijin, aka ce dole sai ya je. Da ya je a kotun ma ya sake ta, saki ɗaya. In taƙaice muku magana, abin da ta shuka fa tana girba fa har yanzu maganan da nake muku, don tana prison.
Tana prison fa. Ƙalubale gare mu mata. Ƙalubale gare mu mata. San abin duniya zai iya kai mu ga halaka. San abin duniya zai kai mu ga halaka. Fatan alkhairi.